Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin karatun littafin Nuru Sunna wa Zulmatul Biɗa, wa Zulmatul Biɗa, wanda muke haska mutane hasken sunna da duhur biɗa. Yau muna darasi na 17 insha Allah. Amma kafin ci gaba da wannan karatu, muna so mu nan saki nasiha ta uku zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗarikar Tijjaniya. Alal haƙiƙa, mu ahlus sunna ba ku da masoyin da ya wuce mu, duk da kasancewan wasu raba ba daga cikin ku suna kore mu daga kasancewan mu, kasancewan ku 'yan uwanmu ne ko mu 'yan uwanku ne. Amma tare da haka, na san a cikin ku wayanda suke irin wayannan maganganun, akasa 100, kaso 10 cikin 100 suke da wannan aƙida ta zafi da kuma aƙida ta rashin adalci. Galibin ku wasu ba wannan tunanin naku ba shine wannan tunanin naku ba. To shi yasa ya zamanto cewa za mu riƙa duba janibi ɓangare biyun, sai mu riƙa duba maslahar mutanen da suka fi yawa zuwa ga mutanen da ba su da yawa. Ma'ana, muna duba maslahar am ta 'yan ɗariƙu wayanda suke suna neman gaskiya ne, ba wayanda sun san gaskiyar suke bin son ransu ba. Wanda yake bin son ransa, kaga ba za ka iya bayanar da shi ba. Lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar. Bisa wannan nasihar tawa ta uku, na yi na farko kuma na yi na biyu, kuma ga ta uku, kuma ba za mu gajiya ba, ba don ko ba so muke mu tsira tare mu gudu tare. Nasiha ta ta ɗaya, akwai bidiyon da aka saki a shafin Malam Musa Yusuf Asadu Sunna kan wani ɗan ɗariƙa yana faɗin maganganu cewa su ko a gaban Allah za su yi rawa su yi abin da annabi ma ba zai iya ba. Kaga duk irin waɗannan maganganun da ake faɗi suna da yawa, wanda kaf malaman su na ɗariƙa ba sa iya fitowa su Musa, ba sa iya fitowa su Musa ta, ko kuma su gargaɗi a daina ta, ba don komai ba saboda koyanta suka yi cikin littafansu, wanda an kalubalance su kan wa'innan kafircin da ke cikin littafansu, babu wanda ya iya fitowa ya iya kare ta ko ya ce ba haka ba ne, domin sun yi yunƙurin su kare ta a biya gagara. Har ma mun roƙe su su fito su sa biyan musu, aƙalla su sa musu wannan littafin ta Jawahirul Ma'ani su karantar da su abin da ke ciki. Abin ya zama abin ban tsoro saboda akwai hadari a karantar da su wannan. To ka kaga irin rashin ladaban su ga annabi da suke cewa mu ahlus sunna muna daga cikin wa'inda ba ma ƙaunan annabi, tare da cewa rashin ƙaunan annabi ƙarara ya fi fitowa ne a tare da su, saboda ba a taɓa samun wasu firak a cikin firak ɗin da ake suke dalla ba wanda suka fito suka zagi annabi kai tsaye sai a cikinsu. A cikinku aka samu Abdul Inyas ya ce zai taka wuyan manzo Allah. Wannan cikinku aka same su. Har yau ba mu san wani irin mataki ku ɗauka na fitowa ku kausa su zance akan haka ba, sai dai mu da wasu wanda ba ku ba. A cikin ku ne aka samu wani a Kano bayan Abdul Inyas ya sake fitowa ya zagi annabi. Sannan ga wani yau a bidiyo ya sake fitowa ya faɗi maganganun banza, a gaban Allah ma za su yi rawa. To kaga wannan rashin ladabi ga Allah, wanda zai rashin ladabi ga Allah, to in ya yi rashin ladabi gare mu mu ahlus sunna, ko ya mana rashin adalci, ba abin mamaki ba ne. Shi yasa maganganun da wasun su suke yi akan mu ta suka da zagi da cin mutunci da kage da ƙarya da ƙazafi, wannan ba sabon abu ba ne, saboda duk wanda zai ma annabi ƙarya, ya ma Allah ƙarya, ba abin mamaki ba ne kai ya maka ƙarya. Kuma wa'innan abubuwan da kuke gani, shi yasa za ga su fito, saboda sun fahimci cewa, shi yasa suka fito da sabon salo yanzu, shine fitowa ta sukan ginshiƙan sunna irin su Malam Jafar da Albani, da danganta su da ƙungiyar Boko Haram. Ba dan kuma ba saboda a ƙasar nan ba a samu fitattun malamai jajirtattun da suka karya ƙashin bayan bid'a ba kamar Albani da Malam Jafar. Sun musu mugun taban da har abada ba za su manta da ita ba. Da haka yanzu me za su yi su ruguza tafiyar da?
Da fahimtar su sun ga sun mutu, amma kasunan suna tasiri da karantarwa cikin zukatan mutane. Yanzu me za su yi shine bari su riƙa fito da maganganu na banza, su riƙa yadawa suna cewa su ne tushen Boko Haram. To aƙalla a ce ma haka ne, amma lalle wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci ta fi fitinar zub da jini girma. Kuma hatta Boko Haram ɗin da kuke gani, ai abu ne wanda yake ta munafinci da rashin adalci. Saboda idan da gaske kuna yaƙi ne da abin, kuna to ku fahimtar da jama'a ku ne, ina lokacin da Boko Haram ta fito, da lokacin ne ya kamata ku fito ku yi kasuna ku ce eh, su Albanin ne. Ba ku fito ba sai da bayan ƙasa ya rufe musu ido. To wannan shine abin da ake kira wato ama taral usuda tuksha wa hiya samita wal kalbu yukhza wa huwa yanbahu. Wannan shine abin da ake kira zaki. Za ka ga ba haushi yake ba, amma tsoron shi ake ji. Amma kare za ga duk inda ya ganka sai ya haushi, sai ya yi firgici, amma za ga shi kullum rena shi ake yi. Shine abin da suke yi. Wannan yana daga ciki. Kuma hatta irin wa'innan zub da jinin da ke faruwa ta 'yan Boko Haram da kuke jefa mana su, ai ba abin da ya haifar da ita ba bida'a ba. Shi yasa muka dinga yaƙi da bida'a. Duk wani abu da kake gani yana faruwa ta wani rusa addini, abin da ya haifar da shi ita ce bida'a. Da haka akwai jihadi a musulunci, akwai jihadin ɗaukaka kalmar shahada, akwai jihadin yaƙan arna a tabbatar da musulunci, amma irin ta manzo Allah. Sai wasu suka kirkiro bid'ar jihadi suke yi da sunan addini, kamar yadda akwai zikiri ta addini, wasu suka fito da zikiri ta bid'a. Akwai salati ta annabi ta sunna, wasu fito da salatin bid'a, da abubuwa da makamantan wannan, wanda bid'a ita ce tushen duk wata fitina a cikin addinin musulunci. To shi za ga annabi yana faɗi, ya ce kullu muhdathatin bid'a, kowace irin kirkira bid'a ne, fa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce, inji manzon Allah. To da haka irin wa'annan abubuwan kaman abin da ake kira ne shure-shure baya hana mutuwa. Kai da kake so ka yaƙi su Malam Ja'far da Albani a matsayin ka na ɗan Tijjaniya, saboda wai kana so ka fahimtar da ƴan uwanka hatsarinsu, ko ka manta hatsarin shirka da zagin Allah ya fi hatsarin zubar da jinin da Boko Haram suke yi? To can ya kamata a ce ka mai da akalanka. Lura da 'yan hakikan da suke fitowa ɗaya bayan ɗaya, suke zuwa suke zagin Allah, suke zagin manzan Allah, da wasu daga cikin ku suke yi, nan ne ya kamata ku mai da akalan, dan nan ne inda asalin musibar take. Kuma kadai wannan yana iya janyo zubar da jini a ƙasashen nan da hana zaman lafiya, domin zagin Allah ya fi zubar da jinin da Boko Haram suke yi girma. Ma'ana, bari fito muku da abin a fili: zagin Allah ya fi zagin da 'yan hakika suke ma Allah da manzan Allah, ya fi abin da 'yan Boko Haram suke yi a jihar Borno da Yobe da Adamawa. Da haka abin da nake faɗi kenan, idan har wani yana tunanin akwai wata fitina da tafi wannan, to ƙarya yake yi. Domin wanda zai fito a kashe shi ta hanyar Boko Haram, ko ya shiga Boko Haram ya mutu a zub da jininsa, ya yi mutuwa mutuwa irin ta wa'inda suka yi hasarar rayuwarsu. Amma wallahi billahi azim a iya sa su a cikin wa'inda ana sa ran in Allah ya ga dama ya kafarta musu. Amma kai da ka fito ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, har abada, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Shirkan da ake cikin ku yana yawa, abubuwa da ake yi ta istighatha yana yawa, wanda duka ya wuce babin da ake magana. To ga inda ya kamata a ce kun yada aka kun mai da akalanku, ba wai ku dawo kuna maganan kuna laɓewa ba da sunan wai so kuke ku yi borin kunya, ku kawar da hankalin mutane akan wancan kafircin ba. To muna tuna ma irin wa'annan mutanen su koma wancan fagen, ita ta fi dacewa. In suka yaƙe ta, wannan mai sauƙi ne. Amma batun maganan ka ɗauko muryar Malam Jafar ko Albani ko ka faɗa wannan, kana huce haushinka akan irin taban da suka muku ne. Kuma har abada sun karya ku, har abada ba za ku sake mai kyau ba. Sun ɓalla ku ɓalla wanda har abada ba mai ɗaurin da zai iya ɗaure ku. Wannan shine abin da aka muku. To saboda haka Shawarar da muke baku shine ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Kai kanka da kake faɗi cewa su ne tushen Boko Haram ko ba Salafawa su ne, magana ne kake kai kasan a zuciyanka baka yarda da wannan ba, amma kana yi ne saboda ka cimma manufarka da abubuwa wanda suke na san rai. Amma wannan nasiha ce zuwa ga 'yan uwa 'yan ɗarika, ba ma kin kowa, ba ma zagin kowa, ba ma mu kowa kasafi. Amma ala ayi hal, wannan ita ce abin da muke so jama'a su fahimta game da wannan tafiya ta addini. Dan me riban kan ka zo ka zagi Malam Jafar, ka zagi Albani, ka ce kaza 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 kaza, ka ce kaza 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 kaza? Wannan ba shi ba ne. Idan kuma ka yi magana ka ce irin wa'annan maganganu ne wanda in ka fusata ka faɗa za a ce kadan Boko Haram ne, ya kamata kafin ka fara magana ga wanda Boko Haram ɗin shi ta fito ƙarar, shi ne Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Ya fito kowa ya gan shi da takobi a hannunsa, ya sa mabiyansa sun ɗauki makami, an fito da sunan wai za a yi yaƙi, za su kare kansu. Wannan shi kuma menene shi ɗin ba za a danganta masa Boko Haram ba bayan ya faɗi maganganun da sun zama hatsari ne waɗan kuma so nawa kuna faɗin maganganu kan Malam Jafar da Albani? A Kano an fara aka ce za mu Malam Jafar kisan tsaka, sai mun ma Jafar kisan tsaka. Yan dari kusan sha faɗin wannan. Sannan idan kun faɗi irin wannan maganin garin gani game da Malam Jafar, ya labarin magana da Ɗayar Bauchi kan akan shi Jafar lokacin da ya je ta'aziyyansa, yake cewa Malam Jafar lalle baliyin Allah ne. Ɗayar Bauchi ya faɗi wannan, Shehi ya faɗi wannan, in ba ku sani ba ku tambaye shi, ya faɗa. Shin wancan maganar munafinci yasa ya faɗa, ko kuwa ya ɗimauce ne, ko bai san haka ba ne, ko kuma daga baya ne ya gano ba mutanen kirki ba ne bayan ya faɗi wannan magana da ya je ta'aziyya? Ku yi makan ku adalci da abin da kake faɗa. Wallahi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana da zaka furta face a gabanka, a tare da kai akwai raqib atid. Eh, Allah ya ce wala taqif ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye ku akan abin da kuke yi. Amma ba mu hana duk wanda zai kage kage ba kai, amma wallahi ka rubuta ka aje, akwai ranar zaka zo gaban Allah zaka ba da shaida akan abin da ka zo kake yadawa. Amma mu abin da muke karatu muke, kuma insha Allah za mu ci gaba. Wanda ita ce nasiha ta uku, ku saurari ta huɗu, da haka za mu ci gaba da karatu.